Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 13 ga watan Zulqa'ada, ɗaya daga cikin watannin hajji, shekara 1444 bayan hijira ta manzo sallallahu daga Makka zuwa Madina, kuma 2 daidai ga watan Yuni ko June 2023. Muna sura ta shida, Al'an'am, kuma za mu tashi aya ta 19, darasi kuma na huɗu kenan. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Aya ta 19 kenan daidai cikin wannan sura ta shida, Suratul An'am. Ƙul, ka gaya musu, ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne mafi girman kasancewa shaida kan gaskiya ta, wato annabi kenan. Menene mafi girman shaidan da zai tabbatar da cewa kai manzon Allah ne? Kuna musu ne? Qulillahu shahid. Ce ne Allah shine shaida cewa kai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Allah shine shaida baini wa bainakum, tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an yi wahayin wannan qur'anin zuwa gare ni, li'unzirakum bihi, dan na gargade ku da shi qur'anin, dan ya ce wa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi da qur'ani. Daga cikin haƙoƙin qur'ani 16 ko sama da haka akwai yin wa'azi da qur'ani. Ƙwarai da gaske. Daga cikin haƙƙin qur'ani kai imani da shi, daga ciki ka karanta shi, don ya ce wa an atluwal Qur'an. Daga cikin haƙƙinsa karanta shi kuma da tajwidi, don ya ce wa rattil Qur'an mai tartila, haƙƙi na uku. Daga cikin haƙƙin shi girmama shi, innahu lakitabun aziz qur'anun karim, haƙƙi ne. Daga cikin girmama Qur'ani, na sha faɗa, kar ka sa yawo ka juya shi, la. Kada ka kwanta kafa kana kallon shi a ɗaki, la. Kar ka ɗora ko Sahihul Bukhari ne a kan shi, saboda wannan zunzurutun magana Allah ce. Sahihul Bukhari kuma littafi ne mai daraja wurinmu, amma yana fassara maka hadisan sallallahu. Daga cikin haƙƙin Ƙur'ani, kar ka da ka manta shi. Duk abin da ka san ka haddace, riƙe shi kai ta bita. Manta shi babu kyau. Nawa kenan kuna bi na kuwa? Na faɗi haƙƙi nawa? Da ba ku rubutawa. Haƙƙin Ƙur'ani na gaba, kamar da shi alƙali in ja in ja ta faru tsakaninka da wani. Farduhu ilallahi war rasul, war raddu ilallah, ar-raddu ila kitabillah. Shine daga cikin haƙƙin Ƙur'ani na gaba, in ana karanta shi kai shiru. Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Al-A'raf aya 204. Haƙƙinsa na gaba na 10, lura da wai mai Ƙur'ani ke cewa ne, shine tadabburi kenan.
Yace kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa litadhakkara albab, suratu Daud aya 29. Haƙi na 11, ka mai da ƙur'ani sama da kowace doka ne, kowanne ne ka ce a shi ne sama, ƙur'ani sama, wannan dokan na ƙasa. Haza kitabullah. Haƙi na nawa kenan? Haƙƙin ƙur'ani na 12, ka koyo shi, ka je ka koyo shi. Ƙur'ani na bin ka bashi, ba ka da dalilin zama ka karanta ƙur'ani, ka je ka koyo shi, ka samu malami, kuma kar ka koyo shi a intanet, dole sai gaban malami. Ba a ɗaukan ilimi daga yanar gizo, la. Haƙƙi na 12, sannan in ka koyo shi ka koyar da shi. Haƙƙi biyu ne, ta'allumuhu wa ta'limuhu. Saboda sai na Uthman, khairukum man ta'allama al-Qur'an, kaga ɗaya kenan. Wa me? Haƙƙi biyu ne. Haƙƙi nawa kenan? Haƙƙi nawa kenan? Haƙƙin Qur'ani ne har wa yau ka tsaftace shi. Misali ba daidai ba ne, yana tanzifuhu. Kana da kofi na Qur'ani amma duk ƙura malam ta cika shi, amma kuɗinka gyara, ka ɓoye, ka iya gyara kuɗinka. Shi ƙur'ani ba? Ko ga an sa ƙur'ani a cikin gafaka, kyankyasai da ƙura. Ya Abdullah, hada kitabullah. Haƙƙin ƙur'ani na 14, wato shine ka koyi harshen da aka saukar da shi. Wani harshe ne? Inna anzalnahu qur'anan bilisanin arabiyyin. To, ta'allumul lugha al-arabiyya wajibun alayka li'anna al-lughata al-arabiyya hiya lughatul qur'an. Allah bai ce mun saukar da shi hausawiyan, ingiliziyan, la la la, arabiyya. Tashi koyan larabci yaren qur'ani ya zama dole. Aƙalla dai in san ya zan karanta shi. Haƙƙi na nawa kenan? 14. Haƙƙin ƙur'ani na 16. Na nawa? Na 15, wato ka yadda kowace kalma tun daga farko zuwa ƙarshe Allah ne ya furta ta. Walabud haƙƙinsa na 16, kwaɗayin samun lada wajen karanta shi, saboda kowane baƙi lada 10. Alif lam mim, alif lada 10, lam lada 10, mim 10. To kaga daga nan zuwa ƙarshen harufa nawa ka karanta kenan? Araftum? Na shigo muku da wannan ne saboda an ambaci lafazin Qur'ani ciki. An yi min wahayin wannan Qur'ani, kuma haka Allah ya kira shi. Qaf wal Qur'anul Majid. Sad, Yasin, Qur'an, Qur'an, Qur'an. Ma'anan Qur'ani karatu, dan ya ce fa idza qara'na fattabi Qur'anu, ay qira'atuhu kenan. Shine gagara badau, kana karanta shi kullum kana ƙara wayo da basira. Kuma haƙƙi na gaba da ban gaya muku ba shine neman fassaran shi, shi ma haƙƙi ne. Warai kuwa, kasanta yanzu ba muna ba tafsiri muke zuwa da juma'a inda hali, ai muna son mu gane me Allah yake nufi ne ai. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Sai mun zo maka da abin da yafi komai kyau wajen bayani. Ba zan ce da ku daga cikin Qur'ani sai ka koyi qira'at ba, la, wannan qira'a wannan kuma fannoni ne. Wani ya ce maliki yawmiddin, wani ya ce maliki, ko ba haka ba? Shi wannan wujuhu na qira'at ne. Araftum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce an yi wahayin wannan Qur'ani zuwa gare ni li'unzirakum bihi wa man balagh, dan na gargade ku da Qur'anin nan wa man balagha, da wanda abin ya kai gare shi.
A innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra warsh nukhra ukhra. Yanzu ku ɗin nan kuna tabbatarwa cewa Allah yana da wani Allah da za a bauta mun tare da shi? Ma'ana ku kun yadda ku ce Allah ayi mai shirka? Ai shirka ita ce mafi girman laifi. Duk laifi Allah na yafewa in aka mutu, amma ban da shirka. Allah kuwa duk laifi, sata, caca, kaza kaza, wani Allah zai gafarta. Mutum ya mutu, wanda ya mutu yana babban laifi, ba za ka ɗebe mai ƙauna daga samun rahama ba, sai mutum ɗaya wanda ya mutu yana shirka, nan Allah ce ba zan yafe ba. Akwai ayar? Akwai ayar? Ku bani. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. An-Nisa kenan aya 48. Allah baya yafewa an yushraka bi, a hada shi da wani, amma wa yaghfiru ma duna dhalik, yana gafarta abin da bai kai wancan ba. Wancan mai kenan? Shirka. Shi ma liman yasha, ga wanda yake so tirka shi. Wa man yushrik billah, duk wanda ya hada Allah da wani ba, ku ji da kyau, mu ji da kyau, su ji da kyau, faqad iftara ithman azima, ya kirkiro babban ƙarya. Wannan cikin Suratul Nisa aya 48. In ka je gaba a dai cikin sura aya 116 ya ce wa man yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida, wanda ya shirka ya bata bacewa nesa. A cikin Al-Ma'ida aya 72, sura ta 5, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'ahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. To ashe kenan ku ɗin nan kuke nuna cewa Allah na da ambota ukhra. Qul ga ya musu la ashhadu, ni bazan shaida kan haka ba. Manzo ba za ka shaida Allah na da abokin tarayya ba sam. Mu abin da muka yi imani, ashhadu Allah ilaha illallah. Akan wannan muke rayuwa, akai za mu mutu insha Allah, akai za mu fito daga kabarinmu. Shine kuma tikitin shiga aljannanka. Kar ka yi wasa da kalmar shahada. Kullum ka dinga faɗinta, la ilaha illallah, ashhadu la ilaha illa, a kowane lokaci. In bakin ya saba, lokacin mutuwa cikin sauƙi za ka faɗi. Ai ƙa'ida ne, ai ka jarraba. An ce duk mutumin da ya rayu kan wani abu, akan shi zai mutu. Za ka sha mamaki in kana shiga YouTube, ba ma daɗi ka shiga wurin. Akwai wanda shi makaɗi ne, da ya zo mutuwa da rawa da kiɗa ya mutu. Shikenan. Shi ne suka ce man mata, man asha ala shay'in mata alai. Wani kuma a sujuda ya tafi. Ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Shi yasa Bahaushe ke cewa Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ai ba ƙaramar addu'a ba ce. Ƙul ga ya musu innama huwa ilahun wahidun. Yo ai Allah abin bauta guda ɗaya ne. Innama ma huna kaffa. Ma a Arabiya takan zo a ma'ana sama da 10. Daga ciki takan zo ta fa'idantar da wai taka burki, tufidul hasr wal qasr, kamar nan. Kuma ma takan zo saboda ƙari. Duk inda ainihin idza ta zo, ma ta zo, to ƙari ne. Wa idza ma, duk inda ka ji idza ma ta zo, wannan suna kiranta ma za'ida. Har malam ke cewa ya taliban khudh fa'ida ma ba'da idza za'ida. Ya taliban khudh fa'ida ma ba'da idza za'ida. A duk Arabiya ka bincika. Amma ba za'ida ne a nan ba.
Gaya musu lalle Allah shine abin bauta guda ɗaya. Wa innani bari'un mimma tushrikuna, ni na yi baram-baram daga abin da kuke haɗa Allah da wani. Aya ta gaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗannan da muka ba su littafi, na'am, muka ba su littafi kafin annabi ya zo. Ba an ba da Taura ba? Linjila fa? Zabura? Sallata, ai sun san Muhammadu, sun sani labar ina cikin littafi, sun sani. Sai suka ɓoye. Wannan shine ma'ana ta farko. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san labarin manzon Allah dalla dalla, sai suka canza suka rikirkitar. Kama ya'rifuna abna'ahum, yanda suka san ƴaƴansu. Akwai ɗanka da zai ɓace maka? Kai ka haife shi, ka san shi, ba mai ɓace maka. Ka duba wannan kyakkyawan misali. Sun san labarin manzon Allah yanda suka san ƴaƴansu. Araftum? Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Waɗanda suka yi hasarar kawunansu, suka taɓe. Hasarar kai ita ce a duniya ka zo baka tsinana abin kirki ba har ajali kuma ya zo. Kamar da azuma karanta a huɗu ba, ko da yake ban ƙarisa hadisin ba. Wani ya ce, ya Rasulallah, duk cikin sadaka wace ce tafi? Sai ce sadakar da tafi kowace agun Allah, sadakan da za ka yi kana da lafiya, kuma kana son lafiyan nan ka kashe mata kuɗi ka more, amma ka fifita ba da sadaka. Sannan wa anta shahih, kana jin son kuɗi, ba ka son ka rabu da shi, ka dai bayar. Kuma kana son wanzuwa, ba ka son mutuwa. Ya ce to wannan ita ce sadaka mafi kyau, ba ka da shi ka bayar. An na gaya muku a huɗu ba in a nan kuka yi sallah cewa abubuwa guda biyar suna da kyau ga kowa, amma sun fi kyau ga mutum nawa? Biyar. Daga ciki sadaka da talaka zai yi ta fi kyau saboda mai kuɗi. Mai kuɗi yana da shi dama. Kana da miliyan 500 sai ka ba da sadakan 10,000. Eh, mai kai? Amma shi wannan albashinsa 5,000, bawan Allah a wata, ya ce ga sadakan 3,000. Don Allah bai kyauta ba? O bai kyauta ba? To, mai miliyan 500 ya ba da 10,000, sai mu ce wallahi ba maso. Suna kiransa law of relativity. In relation to kai ba kamata ka yafa. Araftun? To wannan misali ne. Saboda haka ya ne mutum yana nan bai yi sadaka ba, manzalsa take cewa har ajali ya zo mutum sai ce a ba wani wani, sai ce ahab kama kara wanin nan dama nashin ya zo, kana da lafiya kana so, yanzu ka hango alama za ka bar duniya ne. Allahu akbar. Ashe dama ce wannan rayuwar, ka halarci majalisin tafsiri irin wannan a duk inda ake a Kano, a ko'ina a duniyan nan. Kai alkhairi ne Allah ya maka da har ma ya sanya maka son haka. In ba ka sai Allah ya kada kanka ka je wani shirmin, kuma lokaci ya tafi, kuma shikenan, it's recorded against you. An yi recording na ka da ba zai amfani ka ba. Araftum? Allah ka samu ci amfanin lokacinmu. Saboda haka ya ne wato waɗanda suka yi hasarar rayuwarsu shine rayuwar ta tafi. Wani bashirka kawai shine aiki shi, wani boka ne, wani kuma shi shanin gidan giya yake, wani zai gina gida ne ya ba karuwai kawai shi kenan, iya aikin shi kenan.
To ai wannan ya hasarar rayuwa ai. Wani in ka gan shi a masallaci to tsotsayi ne kawai, don kara ce baya sallah ne. Suna nan da yawa. Ka ga mutum makwabcin masallaci baya sallah masallaci saboda tsabar tabewa da bacewar basira. Kuma kowane masallacin ka je ai ba baya zuwa ne kawai, ko ina din ma. Tabewa da bacewar basira. Ko kamar yadda na faɗa, mutane su ƙirƙiri wajen hira shine kuma gun sallar su. In masallaci ne wurin da asuba ku zo ku yi sallah mana. Son zuciya. To wannan bangarori da ke sa mutum yayi hasarar lahirar shi. Allah kar ka sa masa lahira. Alladhina khasiru anfusahum fahum la basa imani. Duk abin da zaka faɗa ya shiga ya tafi. Shi yasa Allah ta'ala ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul amma suwa kai wa'azi, wa'azi mu'minai kadai yake amfana su. Ashe sai ka auna kanka, duk abin da aka faɗa na gaskiya ka ji baka ji ba, to baka cikin mu'minai kenan. Magana ta kare, Allah ne faɗa wani na faɗa ba. Sai ka je ka yi ma kanka garan bawul na imaninka kafin lokacin tafiya yi. Allah ka samu gane. Aya ta gaba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. آية 21 daidai a cikin wannan sura ta 6. Wane ne ya fi zaluntar kanshi? Shine man azlam mimman iftara ala Allah kadhiban. Ai babu azzalimi sama da wanda zai kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah. Abinda Allah bai ce baka ce haka ya ce. Allah ce babu azzalimi irin wannan yayi ma Allah ƙarya au ko kuma kadhiba ya ƙare ta ayoyin shi. Eh, ba ƙarya ba, amma aya ta zo ya watsi da ita. Kuma ƙaryata ayar Allah ta fuska biyu ne, ko dai mutum ya faɗa da baka, ko halin shi ya nuna haka. Na'am, to shine ƙaryata ayar Allah. Yana daga cikin wannan, ƙaddara misali ka ce duk addinan duniyan nan duk ɗaya ne, mai kiristanci zai je aljanna, mai yahudanci zai je, mai musul, duk ɗaya ne, babu mun cewa wannan ya ƙaryata Allah ne. Duk wanda ya amince da wannan da sunan Abrahamism ko wani interfaith da suke yi, kamar da shugaban Dubai ya yi saboda ɓacewan basira. Allah ya ba ku arziki kuna juya ma Allah baya. Ku tsoraci damƙar Allah ya tashi kama. Sun gina gida ƙatota a Dubai da wannan manufa, wannan sakarcin. To daɗinta musulmi sun waye. Na baku misali ne, wanda ya ce duk ɗaya ne, to ka ta Allah, domin Allah ce inna dina inda Allahil khalas. Addini wajen Allah ya ce, ba wurinka ya ce ba. To ni dama wurin wa nake so? A gun Allah. So ba inda fulan ba. To da haka wane ne ya fi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya dangantawa Allah ko ya ƙaryata ayoyinsa? Innahu, kusani yanda lamarin, hadha damir li sha'an, innahu, yanda lamarin yake da sha'anin, la yuflihu adh-dhalimun, adh-dhalimai ba su ba kaiwa tudun mun tsira, ba su ba samun nasara. Adh-dhalimai kenan. To waye adh-dhalimi ne? Suka ce zalunci ka ɗauki abu daga mahallin shi ka kashi inda yake ba wurin shi ba. Na ba da misali da waya. Kamar yaya? Dan na tura wannan wayan nan in kawo ƙur'ani na laifi? La, misali na baku kawai. Ma'ana idan mutum ya ɗauki ibada da ta kamata ya yi wa Allah, ya yi mahalitta, to kaga ya ɗauki wani abu ya kawo wani wuri inda bai kamata ba. Shine misali, abincin iyalinka a gida ya kamata ka ba su su ci, sai kai makaruwa. Kaga zalunci ne, amma a cikin mu'amala. Ma'aikaci ya kamata a biya shi albashin shi, biyan shi akan kari, an kai abu a mahallin shi, sai a ƙi. Wani ya ba da oda, ku dakatar, ku kwashe dukiyar, a buɗe account, mu ci riba, sannan ku fito ku ba su.
Zalunci. Mudu mahallin shine a cika mudu, sai a zabtare a rage don a samu kuɗi, duk zalunci ne wannan. To amma zalunci mafi muni shine shirka, dan ya ce inna shirka la zulmun azim cikin suratul Luqman aya ta 13. Saboda haka wanda yafi zalunci babu irin wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah ko ya karanta ayoyin shi. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Aya ta gaba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa yawma nahshuruhum jami'a, ay udhkur yawma kenan. Yawma mansubun ala me? Ala adh-dharfiyya, zarf az-zaman, ay udhkur yawma nahshuruhum. Tunaranan da nahshuruhum za mu tara su. Akwai nashru, akwai hashru. Wa ilayhi an-nushur wa ilayhi tuhsharu. Nashru shine fitowa daga kabari, nashru kenan. Allahu akbar. Fitowa daga kabari kamar faran dango. Ka annahum ila nusubin yufidun, ka annahum jaradun muntashir. Haka za fito daga kabari, haka Allah ya ce. Tun gawan farko har zuwa ta ƙarshe za su fito daga kabari a wancanan rana mai wahala. Allah ka sauƙaƙe mana ita. Za a fito kawai a gigice kamar fara. Kalli fara, ruwan farko in ya suke, sai ga suna karo da juna. Fir, haka Allah haka misali. Ka annahum jaradun muntashir, za su fito kamar fari da aka watsa su. Muhti'ina ila da'a, za su yi sauri zuwa ga mai kira. Halummu ila alhisab, ku zuwa ga hisabi, kowa ya zo karɓi takardar shi. Yaqulu al-kafir hadha yawmun asir, kafirai su kai wannan rana da bala'i yake. Amma kafirai Allah ya ce banda kai fa, kar ka yi aiki ka shiga cikin su to. Amin malam. Saboda haka ya jama'a, ka tuna ran nashru. To wannan fita din shine nashru. To daga wannan fitowan kuma sai hasharu, shine congregation, assembly, a taro a fili ɗaya, sannan kuma kowa a bashi littafinsa. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Kaga wannan nagari kenan fa. Allah ka samu ne. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqul ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ما أغنى عني مالية هلك عني سلطة كرايزو خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. Haka Allah ya mana wannan bayani daki daki a cikin alhaqa. A filin hashar kenan. Baka iya cewa ga babana, Ga mata, kowa ta kan shi yake. Mutane biyar za ka gudu ka bar su. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Mutum nawa? To ka Qur'ani kenan. Mahaifinka, uwa, ka ce ina mama. To ya za ka yi wasa da wancan lokacin? Kuma yana zuwa, yana zuwa rana. Allah ka rufe asirinmu, ka ba mu sa'a, ka sa shi ne mafi alkhair rana gare mu. Allah kuwa ka roki Allah wannan, ka ce Ubangiji, wannan ranar, ya rabbal alamin, duk ranakuna ya zama ita ce the best of my days. Kai baka san ma da wannan wahalar ba, a ce ka wuce, ai kai ka haye. Yau ko a duniya ne taro a ce sai wani wuri kaza, sai wani sai har an raba wani kati mai daraja ta farko da ta biyu da ta uku. In ka zo kati mai biyu a ce ban da kai, ba yana faruwa duniya ba? Ai rayuwa ce ana nuna mana mai hankali, ai mu hankalta wallahi. Duniya fa kenan. A zo kujera ce wannan na VIP ne, to ni ba VIP ba ne, a huta lafiya, magana ta ƙare. To yi ƙoƙari ka VIP-ntu a gun mai VIP-ntarwa. Kun gane hausar ko? Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala yake cewa wato ran da za mu tara su, shi kanku ce za mu tashe su, a an tashin ai za a tara su jami'an gaba ɗaya. Thumma, sannan mu ce lillazina ashraku, ga waɗanda suka yi shirka, aina shuraka'ukum allazina kuntum taz'umun. Okay, ina iyayen gidanku da kuka hada su da Allah, ina suke yau? A duniya kun bauta ma Lata da Uzza, kun bauta ma demokratiyya, kun bauta ma ƙa'idar Lord Denning, kun bauta ma theory na Adam Smith a cikin Wealth of Nation. Misali nake baku. Maganar Sigmund Freud kun fifita, maganar Francis Fukuyama, duk kun daga su. Ɗibga ɗibgan gumakan duniya kuma da su allolinku misali. Yau to ina suke yau? Kun bauta ma inda don tsafi. Bahaushe wai yana da abin da ake kira girka. Mun san girkan nan? Abu kafirci ne fa, shirka ce. Wai aljini ne yawo kan shi, ‘yar Fulani mai nono, ko barhaza, ko babule, ko nakado. Ina suke? Ilimi ya rusa waɗannan shirme misali. Ko aje a ga shuri, a ce shurin nan a yi masa yanka, akwai wani aljini a wurin, in ba a ba shi jini iri kaza ba duk zai mamaye garin. Ƙarya ne. Babban yanci da za ka samu a zuci, ka samu imani da Allah, ka san lan yusibana illa ma kataballahu. Saboda haka ya jama'a, Allah ta'ala ke cewa za a ce da su to ina gumakan da kuka bautawa, alladhina kuntum taz'umun, da kuke riyawa, thumma lam takun fitnatum illa qalu wallahi rabbana ma kunna mushrikin. Allah ce kalle su inda bala'in su zai bayyana a lokacin. Kamar Allah yana gaya maka, ko ka san ina ne matsalar su? Kuma sai ce wallahi Ubangiji ba shirka muka yi ba. Allah da ya san ku shi za ku yi mai ja in ja? Shine thumma lam takun fitnatuhum, sannan fitinarsu, bala'in nasu, shirmen nasu ba zai kasance ba sai lokacin da suke gaya ma Allah wallahi rabbina, mun rantse da kai ya Ubangijinmu, ma kunna mushrikin. A to ya mun ƙarya kenan? Wanda ya san ku, kun san dalili? Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Mutum ya fi kowa musu. Duk ɗan adam yana da janja. Ko kawa za a yi da mutum, an kuma ka da shi, ya ce na taka bayan ayaba ne kuma akan siminti, in ba ka ba da ba ka da ni ba. Gashi ba ya faɗi ba. Jarrabawa aka yi, baka ci ba, amma ka dinga zagin mala, wallahi mala ya cuce ni, ya cuce ni. Wa cuce? Ɗabi'ar ɗan adam ne is argumentative.
Wa kana al-insanu waqtu wannan daga cikin musun za su gaya ma Allah ranar lahira, wallahi rabbina, ya Ubangiji mun Allah, ba mu kasance masu shirka ba. Allah ce unzur, kalle su, kaifa kadhabu ala anfusihim, kallin da suka yi ma kansu ƙarya, wa dhalla anhum ma kanu mai yaftarun, abin da suke kirkira na ƙarya ya bace musu. Sun yi shirka, sun mutu akan shirka, amma ranar lahira suna ma Allah janja. Shi yasa Allah ta alke cewa al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna, bakin ma za a rufe. Allah kafa za ta ba da shaida, ran kaza ga watan kaza ka hauni, ka taka ni zuwa gidan karuwa. A'udhu billahi, astaghfirullah. Hannu ya ce ai ni ka ɗauki bindiga ka kashe wani. Wa tukallimuna aydihim, baki ba zai magana ba. To in harshen zai magana ma sai ba da murshid a kanka. Kai jama'a, ina magana? To hannu ya ce ni ka ɗauki biro ka rubuta bayani ga yadda za a sace dukiyar al'umma. Duk yau inda a duniya akwai gwanin aje takardu da adanawa, kai ka iya adani, Allah bai iya adani ba? Ha, yayi ka kuwa ya adana maka ruwa a jikinka, ya adana maka gani, ya adana maka silin gashi. Hatta gashin da ke abincin da yake ci suna kiransa sebum a cikin hair follicle, in ji masana, duk ya aje maka. Amma ba zai aje maka document ba. A duniya ne kake iya lalata takardu don kar a kama ka a ce maciji ya cinye takardu, duk ku kare, ko ce an yi gobara misali. To shi Allah za ka yi mai haka ne? Ba zai yiwu ba. Shi yasa shiga taitayi tun da wuri. Allah ka taimake mu akan sharrin kanmu. Shi yasa daga cikin addu'a, wato waqina sharra anfusina din, muhimmin addu'a, muhimmiyar addu'a ce. Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa minhum
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa minhum man yastami'u ilaik, daga cikin su kafiran nan na Makka, ya manzon Allah, akwai wanda ke kasa kunni gare ka, shine yastami'u, kasa kunni saurare ka. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, amma mun sanya rufi a zakatan ta yanda ba sa fahimtar abin da kake faɗa saboda ganin muguwar zuciyarsu. Ah, to Allah ya ce sun sara kuma an sa rufe, eh, ba dan Allah suka zo ba. Shi yasa ko majalisin karatu ka je, kar ka ce bari in je in ji yaya kamun ludayin malan a Arabiya a nahau in gane kurakuran shi. Mai irin wannan zuwa ba shi da albarka, an kwashe albarkar. Sai kuma Allah ya hana maka gano kuskuren da kake, dan niyyar ka ba ta da kyau. Da aka suka ce man ja'a naqidan raja'a faqidan, wanda ya zo naqidan dan gano kuskure, raja'a zai koma faqidan, mai kwasasshiyar albarka. To su sukan je majalisin manzal sallama ne tare da Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilai, suna sa kunni amma manufarsu baka ce. Da haka waja'alna ala qulubihim akinna, muka sanya rufi a cikin zakatansu ko rufe-rufe, an yafqahu ai Allah yafqahu kenan. Wa fi adhanihim waqara, a kunnuwansu kuma akwai kayan nauyi. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, inda za su ga kowace irin aya da ta kamata a yi imani da ita, to ba za su yi imani da ita ba fa.
Hatta idza ja'uka yujadilunak, har su zo gare ka suna ja in ja da kai. Yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin, har suna cewa yau abin da Muhammad ya kawo ta zo mu ji ta ne irin na mutanen da. Asatir, haka kafirai ke faɗi. To kar ka zaka ce ainihin to wannan doka ta Qur'ani a wannan zamani ya da akwai masu wannan magana. Musulmi ne shi, amma shi liberal muslim. Me liberalism? Ya ni ba ruwana, ni kawai ni musulmi ne dai kawai, amma ni ba mai tsanantawa ba ne. Me kake nufi da tsanantawa? Me kake nufi? Yace da kai ainihin hatta sallar nan sau biyar ma akwai tsanani. To kaga inda ya shiga kenan. Akwai su da yawa cikin musulmi fa. Hijabin nan naki menene ya zafi haka ne? Sauka ma kanki. Bari ba ku wani misali. Bayan karamar sallah, an yi sallar karamar sallah wace rana ne? Shawwal 1, Asabar 2, Lahadi, Litinin 4. Sai na bar Makka na je wata kasuwa a Jidda. Muka tafi da iyali saboda sayayya a Jidda wata kasuwa. Sai na shiga wani shago, na ga wata kufta, wata riga jubba maganin sanyi mai kyau. Kuma dukansu farare. Na ce wannan fa? Na shiga amma ta min sai dai ta sauka ƙasa sosai, ta ja ƙasa. Sai ce bawan Allah, ba ta maganar sunna ake ba, maganar kare sanyi ake. Kuma balarabe musulmi. أنا إيش المسألة إلى الحق البرد ما الحق الطول يا شيخ، ما السنة. نشي الله أكبر. كاي أما ماكي wai magana kare sanyi ake, kai kana magana ba magana sunna ake ba. Kaga zai ridda fa, zai kafirce fa. To shi mai tallata mishi kayan ne, shi mai kayan sun ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tufafi in saka, sai ce la ta tashaddad, kar ku tsananta mana. Nace okay, Annabi ya tsananta kenan ko? Dala sai naki sayan kayan. Nace kalle ku miskinai, masakin, juhal, kuɗi yasa ku yi magana ku rasa imanin ku. Kaji fa? A tushen abin kenan, a gindin abin. To ina ga wancananka? Allah ka tsare mu. Na kisa yankan ce riƙe kayanka ba a buƙata. La haula wala quwwata illa billah. Wahum yanhauna an, aya ta gaba.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wahum yanhauna an wayan'auna an wa in yuhlikuna illa anfusahum wama yash'urun. Aya mai lamba 26. Wahum, cikin kafiran Maka akwai wanda yanhauna an, suna kora mutane anhu gabarin annabi, shine yanhaun, ko suna hana mutane su kai ga fahimtar Qur'ani ko shine yanhauna an, suna hana alkhairi. A lokaci guda kuma wayan auna an, bayan sun hana mutane zuwa gare to su kuma su a kankin kansu sun yi nesa da shi annabi, sun tara bala'i biyu. Sun hana zo kusa da shi, dama sun ƙi su zo. Domin hikimar ita ce, inda da suka ce karku je, su sun je suna amfana, sai zama wayo kenan suka yi. Sun hana alkhairin, ba sa kuma alkhairin. To har a zamani akwai ‘yan wayan wahum yan hauna wayan ana, akwai ‘yan hana aikin alkhairi, hunawa ba sa yi. Za yi abin arziki da Allah ba sai kun yi ba, kar ku ba da wannan taimakon, kuɗin za a cinye, kuma shi ba yi, kuma bai bayar ba, amma iya tsiya da munafinci da gulma. To suna nan fitina ce cikin al'umma. Ƙur'ani tun ya riga ya faɗe su, wahum yanhauna anhu wa an, suna hana alkhairi kuma dama sun guje ma alkhairin. To ku ji mai Allah ce game da su, wa in yuhlikuna illa anfusahum, ba kowa suke halakawa ba sai kansu.
Tun duniya Allah ta'ala ce ku ƙare, ku ƙare halaka kanku da kanku. Wa ma amma ba sa ma sani, they don't even care, saboda masifar shedancin ya riga ci zuciyar. Kar ka zama cikin yan wayan hauna an wahum yanhauna an wayan auna an. Ana samu a ko'ina a wurare da yawa, musamman lokacin aikin alkhairi. Misalin ana gina masallaci ko makaranta ko aikin alkhairi, aka ce a kawo ko za fita da'awa, nawa za ka ba su? 10,000. Da Allah ka rage. Ba da 1,000 ba kira zuwa ga addini ba. Amma 'yan ƙwallo, ai wannan football club ayin suka ci za ka sami kuɗi labai ba su da yawa. Ko musulmi ne kuma lokacin da ya ce kar a yin shi ba dama bai yi ba, har a ƙara aikin alkhairi ba kwaban shi, kila ma bakin ciki ke da aikin alkhairi. To Allah ta'ala ya tuntuni ya magana game da su, wahum yanhauna anhu wa yan'auna an, suna hana alkhairi, dama sun yi nesa da alkhairi. Allah ce to ba kowa suke halakawa, kan suke halakawa, sai dai wa ma yash'uru. Shi yasa aikin alkhairi in aka ce kawo baka da shi, fatan alkhairi kawai. Kar ka taɓa jin wani ƙaiƙayi kan aikin alkhairi. In ma ka ba da wata guta aikin alkhairi, ba ruwanka, su cinye mana, Allah zai damƙe su. Kai kayi naka. To ku ringa ana iya samun cikin al'umma, duk inda kuka ji su to Allah ya magana a kansu. Allah kuma ya kare mu. Muna da sauran lokaci? Na'am. To mu je mu samu ƙarshen shafi ko karanta aya ta ƙarshe.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Walau tara, ina ma da za ka ga, iz a lokacin da wuqifu za a tsayar da su alan nari akan wuta, su masu wannan halin sun hana alkhairi, sun ce kar a yi, ko nawa ba sa yi. Allah ce suna halaka kansu ko ba su sani ba. Sai ya ce ina ya kai mai imani, ina ma da za ka gansu, iz a lokacin da wuqifu za a tsaye da su alan nari akan wuta, a billah. Faƙalu, kaji suna cewa ya laitana, kai canmu, wahala da talaulautuwa da bone ya tabbata a kansu. Suna cewa nuraddu, Allah a maida mu duniya, wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu sake irin abin da muka yi ba, ina an wuce, ba za mu kara Ubangiji ba, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin mu'minai. Ƙara aya ɗaya ɗan tare suke.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Na'am.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Bal a'aha, Allah ya ce a'a, wannan magana da kuke yi a mai da ku duniya, a'a, bal ba zai yi ba. Badalahum ma kanu yukhfuna min qablu, abin da suke boyewa na munafinci a duniya da yakar gaskiya ita ce Allah ya tona asirin ku yau a ranar lahira. Yanzu kana so a ce kai ne irin wannan mutane? A'udhu billah. Allah ka rufa asirinmu. Walau ruddu, Allah ce da ma za a mai da su duniyar, la'adu limanuhu, za su koma kan tsiyarsu. Me duka ke ba da labari? Saboda wa yake da ilimin halitta in ba Allah ba? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Walau ruddu, inda za a mai da su duniyar, la'adu, da sun koma lima zuwa ga ma abin da nu aka hana su akai, wa innahum lakadhibun, ƙarya suke yi. Me duka ya ƙaryata su, ko an mai da su za su koma kan tsayarsu. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, ka kiyashe mu irin wannan mummunan makoma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillah.